Labaran yammaci daga Dala 360, farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar Majalisar Dokoki don karɓo ƙarin bashin dala biliyan 8.8. Zanga-zanga ta ɓarke a Kano kan zargin harbin wasu matasa. Daga ƙetare, an hangi yadda Falasɗinawa ke karɓar agajin abinci. Daga fagen wasanni, 'yan wasan Liverpool Alisson da Jota za su yi jinya. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Alhamis, 17 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, daidai da 30 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Dandazon matasa sun gudanar da wata zanga-zanga unguwar Kurna da ke tsakiyar birnin Kano, inda suka toshe babban titin zuwa Katsina tun da safiyar jiya domin nuna fushinsu akan harbin wasu matasa. Suna zargin 'yan sanda da harbin matasan ne wanda ya yi sanadin rasuwar ɗaya daga ciki. Ƙarin wasu biyu kuma sun samu raunuka har ma kwantar da su a asibiti. Ga wakilinmu Umar Isaac Umar da ci gaban rahoton.
A jiya Laraba ne al'amura suka tsaya cak a titin Katsina Road, kama daga Kurna Babban Layi har izuwa Bacirawa a nan birnin Kano.
Adalci muke so! Adalci muke so! Adalci muke so! Adalci muke so!
Yadda zanga-zanga ta ɓarke a Kurna Makaranta a unguwar Rijiyar Lemo bayan da aka zargi 'yan sanda da harbe wani magidanci har lahira tare da raunata wasu mutane biyu da harsashi.
Sunana Tijjani Lawan. Abin da yake tafe da mu gaskiya shine muna yin korafi akan 'yan sandan Rijiyar Lemo, saboda wannan abin da ya faru gaskiya ba shi ba ne na farko. Suna yawan shigowa da kayan gida tare da su da mutane haka da makamai da sanduna da adduna a hannunsu. Sai an tarwatse haka sun kori kowa, sai kuma daga baya a gano cewa 'yan sanda ne. Mun yi musu korafi akan irin wannan, ya fi so a irga suna zuwa da kayan gida da makamai, gaskiya ba ɗaya ba ba biyu ba. To wannan dai shine gaskiya abin da ya kusan ɗauke muni a jiya. Dan jiyan ma a gabana abin ya faru, da yawa kowa sai da ya gudu, masu shaguna ma a buɗe suka bar shagunansu suka gudu, kuma gabaki ɗaya babu wani abu da yake nuna cewa jami'an 'yan sanda ne. Da kayan gida gaskiya suka zo da a gabansu da wuƙaƙe da katakwaye.
Sunana Usman Kabir. Muna zaune a unguwar misalin ƙarfe 9 ko sai ake gudu ga 'yan daba nan masu kwacen waya. Tashi da muka yi haka muka gansu, sai muka ce to ai tun da yara ne wayannan, bari mu kare kanmu. Tashin da muka yi musu mun hau kansu haka, ashe kawai tare suke da 'yan sanda, sun sako su a gaba. Irin suna dan wannan gadin nasu tare suke da 'yan sanda. Kawai sai harbi fa fa fa. Abokina Suleiman a gabana yake, aka harbe shi a cinye guda biyu, ni ma gashi an harbe ni a hannu. Sannan can kan junction akwai wanda ma bai san hawa bai san sau, babban mutum Salisu Rabiu, wanda aka harbe shi a ƙirji har Allah ya masa rasuwa.
Mun ji ta bakin mahaifiyar Salisu Rabi'u inda take bayyana mana cewa.
Sunana ya Hanasu, kuma ni na haifi Salisu. Yau kuma Salisu ni a ‘ya'yana na kuma gaya maka ni ba mai shan giya, ba mai caca, ba mai neman mata. Amma ni abin da ban ji daɗi ba, na san mutuwa ko a kashe shi ko ba a kashe shi ba zai fice jiya ba. Alƙawari ne wannan Ubangiji. To amma da aka ce masa ɗan daba, an komo an ce yana ya sata waya, abin ban ji daɗin sa ba gaskiya. Wannan abu ya ɓata min rai. Yau ai ina kwanta ka bugo min waya. Dan wansa ya bugo min waya ce maza mazan kai wa babansa waya. He na fita na kiransa, na ga ban gan shi ba, he na fita waje, ina fita waje sai na ga da Hamisu da Sabi'u da ɗan Jummai sun taho da gudu daga haka. Sai na ce wai me ya faru ne? Sai suka ce an ce wai an harba Alhaji. An harba Alhaji, ya ce eh. Sai kuma akwai wani ɗan yayana a cikin suka ɗauko babur da hi da Hamisu sai suka tafi. To ni kuma da na ga abin da an yahi na danan na zauna. To ina da sai suna koke-koke a ƙofar gida, Allah ya marasuwa.
Kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Usaini Gumel ya ce.
Wani ne mutum guda Ya aiki ɗansa ɗan ƙarami shekara 7 cewa ya je shago ya kai wa tela ya gyara masa wando. Shi wannan tela kawai sai ya ce ma kai yaro, ya zaka mun kiwo ya ka abin nan, kana ɗan ƙarami ba za ka je ka yi wannan abu ba. Ya ɗan kai masa bugu irin dai ya ja hankalinsa da cewa bai kyauta ba. Yaro sai ya fita da gudu, shedan kuma yana tare da shi, ya je ya samu yayyansa ya gaya ma yayyan nan cewar wane tela ya buge ni. Sai wa'annan yayyan suka samu tela da suka haushi da bugu kamar za su kashe shi. Mutanen da suke shagon suka taso suka ce don me za a yi musu haka. Aka kira 'yan sanda suka zo suka kama wa'annan da suka je suka bugi tela. Daga nan DPO ya kawo su ma nan headquarter 'yan sanda ta Bompai CID domin ya ci gaba da lura da yadda yanayin unguwar za ta kasance kafin gari ya waye. Cikin dare ganin an kamo wa'annan mutane har an kawo su CID, yan uwansu su kuma su suka gangami suka je shagon telan nan suna so a sake wani sabon fada, sun zo ramuwa. To wuri dai cikube aka kira ma'aikata aka zo, DPO ya tura patrol suka je suna ganin abu ne wanda za a sasanta, bai yiwu ba. Sai ya kira reinforcement, ƙarin 'yan sanda daga headquarter. To waɗanda suke a ƙasa su ne 'yan surveillance, ba su sa kaya, su 'yan farin kaya ne. Suka ɗauki mota suka taho wurin. Da suka zo suna ƙoƙarin su hana wannan faɗin, sai su kuma waɗancan suka ɗauka cewar wa'annan mutanen 'yan daba ne sun zo su taya su faɗa, sai suka hau su da muyagun makamai da sauransu. To akan haka su kuma 'yan sanda ɗaya daga cikinsu ba tare da wani ya ba shi umarni bai ya harbi. Harban nan da ya yi don ya ceci kansa, sai kuma aka yi kuskure ya je harbi ne ya samu mutum uku, ɗaya ya rasu, biyu suka samu injuries wanda a yanzu suna nan a asibiti. To wannan abu dai da ɗan sanda ya ba da yawun kowa ba wanda ya ba shi kwamani ya harbi, ya yi ne ya kare kansa. Jawabinsa da zai yi a gaban binciken da muka sa a yanzu shine zai fitar da shi in akwai. Amma a halin yanzu na ba da umarni da a kama shi a bincike shi kamar yadda dokoki na aikin ɗan sanda ya tanadar.
Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar da wannan rahoto. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rubuta wa majalisun dokoki biyu takardun neman amincewarsu don karɓo ƙarin bashin dala biliyan 8.6 da kuma euro miliyan 100, kimanin naira tiriliyan 7.1, domin gudanar da manyan ayyuka a ɓangarorin wutar lantarki da gina tituna da samar da ruwan sha da gina layin dogo da kuma ɓangaren lafiya. Haka kuma shugaba Tinubu ya aike da ƙwarya-ƙwaryar kasafin birnin Abuja zuwa ga majalisar. A jiya ne shugaban ƙasar ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 da haɗin gwiwar majalisun dokokin biyu bayan da majalisar zartarwar ƙasar ta amince da kasafin wanda ya kai naira tiriliyan 27.5. Wannan na zuwa ne bayan da majalisar ta sake nazarin tsarin kashe kuɗaɗen gwamnati na matsakaicin lokaci wanda aka yi kiyasin canjin dala kan naira 700 tare da kiyasta gangan mai akan dala 77.96. A ranar Litinin ne ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasa, Sanata Atiku Bagudu, ya shaida wa manema labarai cewa majalisar zartarwar ta sake nazarin tsarin kashe kuɗaɗen gwamnati na matsakaicin lokaci da kuma abin da ya shafi ɓangaren kuɗi, inda ta amince da naira 750 akan kowace dala da kuma kiyasta gangan mai a kan dala 77.96. A shekarun baya-bayan nan ne dai Najeriya ta dogara da karɓo bashi daga ƙetare domin gudanar da wasu manyan ayyuka. A baya dai adadin kuɗin da ake bin Najeriya bashi ya kai naira tiriliyan 87.3, kamar yadda ofishin kula da bashi na ƙasar ya bayyana. Lamarin da ke nuni da cewa adadin ka iya kaiwa naira tiriliyan 94. Hakan na nufin bashin da ake bin ƙasar na iya ninkuwa. Kasafin kuɗin da shugaban ƙasar ya gabatar na naira tiriliyan 27.5 fiye da sau uku. Kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare, hukumomin ba da agaji na ci gaba da yin amfani da damar da aka yi na tsagaita wuta na kai agajin kayan abinci da ruwan sha ga Falasɗinawa, kamar yadda aka rawaito a baya-bayan nan kimanin mutane miliyan 1.7 da suka rasa matsugunansu a cikin Gaza, da yawa daga cikinsu sun koma kudancin Gaza sakamakon mummunar rikici tsakanin Isra'ila da Hamas. Hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA take raba buhunan fulawa da ruwan sha a Khan Yunis da ke kudancin ƙasar. Yan sai rahoton wasanni tare da wakiliyarmu Aisha Abdulmumin.
'Yan wasan Liverpool Alisson da Jota za su yi jinya. Mai tsaron ragar Liverpool Alisson da Diogo Jota za su yi jinya bayan raunin da suka ji a gasar Premier League ranar Asabar. Liverpool ta tashi 1-1 da Manchester City a wasan mako na 13 a babbar gasar tamaula ta Ingila. Kociya Jurgen Klopp ya ce raunin Alisson ba wani mai muni ba ne, amma zai yi jinyar mako 2. Ba a sanar da ranar da Jota zai koma taka leda ba. Jota ɗan ƙasar Portugal ya haƙura da wasan a minti na 54 a Etihad. Shi kuwa Alisson da shi aka ƙarasa fafatawar. Liverpool za ta karɓi bakuncin LASK a Europa League a yau Alhamis, daga nan za ta fafata da Fulham a Premier League ranar Lahadi. Daga nan ƙungiyar Anfield za ta kai ziyara Sheffield United ta kuma fafata da Crystal Palace a Premier League. Daga nan za ta fuskanci Union St. Gilloise a Europa League, sannan ta karɓi bakuncin Manchester United a Anfield a ranar 17 ga watan Disamba. Aisha Abdulmumin ɗauke da rahoton.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar majalisa don karɓo ƙarin bashin dala biliyan 8.8. Zanga-zanga ta ɓarke a Kano kan zargin harbin wasu matasa. Daga ƙetare kun ji cewa an hangi yadda Falasɗinawa ke karɓar agajin kayan abinci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara mana labaran, Aisha Abdulmumin, sai ni da na karanto, Mustapha Abdulmumin gyaɗi-gyaɗi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.